وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah ta'ala godiya, Allah ta'ala mahalicinmu, Allah ta'ala abin bauta na gaskiya, Allah ta'ala masani, Allah ta'ala mai iko wanda ya ba mu ikon haɗuwa a wannan santa mai albarka. Muna gode masa, muna yabo gare shi. Muna salati da sallama ga manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da alayensa da masu bin su da kyautata zuwa tashin alƙiyama. Muna ƙara godiya ga Allah ta'ala wanda ya kawo rayuwarmu wani yini da Juma'a 25 ga watan Al-Muharram, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1448, daidai kuma da 10 ga watan Julai, watan 7, 2026 miladiya. Allah ta'ala ya kama wannan santa Modibbo Muqaddam Umaru Islamic Center Kumo a zauren karatun hadisi kamar yadda aka yi wa zauren suna na Kabi Abubakar, Allah ya gafarta musu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu cikin Islam, kamar rayukan muna masu imani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta wa magabatanmu, malumanmu, iyayenmu, kakanninmu da dangi da duk musulmi maza da mata da suka rasu. Allah ka sa su na gidan rahama. In ta mu ta zo, Allah sa mu cika da imani. Wannan gari namu na Kumo, Allah ya sa wannan gari albarka da zama lafiya da cigaban addini. Wannan jiha ta mu ta Gombe, Allah ya taimake ta ya kuma sa mu zauna lafiya. Ƙasar Najeriya, Allah ka ba mu zama lafiya. Wannan damuna, Allah ya sa mata albarka. Wannan santa wanda Allah ya kaddara uwan mu, aminin mu, dan wannan gida, Dr. Aliyu Modibbo dan Buram Bigina, Allah ya saka masa alkhairi. A jagororin wannan santa daga limami na Juma'a, limamin kamsa salawat na wannan wuri, da kuma sauran na'ibansa da sakataro da hizba da su masu gudanar da zaurukan nan, malamanmu, Allah ya saka kowa da alkhairi. Allah ya sa muna yi domin sa, Allah ba mu sakamako. To za mu ci gaba daga shi mai kan mai jan abin ɗin ya yi nisa, mun sa liman ya taimaka ya ba mu nassin hadisan da za mu karanta insha Allah. Da yake mun sa lokaci yawanci kamar ba a saba da lokacin ba, amma dai za mu mai da shi kamar da, amma dai ba yanzu watan gaskiya. Zai ke lalawin satin ma za mu sake maimaita kwata da kwata. In ya so na can sama sai 15 kamar yadda aka saba insha Allah. Insha Allah ta'ala. To za mu tashi kan hadisi na 30 ne ko? Nake zamani. Na'am. Akwai abun to.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث 30 عن أبي طلحة الأنصاري جرثوم بن ثاشر رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تعالى فرض فرائض فلا تضيعوها، وحد حدودا فلا تعتدوها، وحرم أشياء فلا تنتهكوها، وسكت عن أشياء رحمة لكم غير نسيان فلا تبحثوا عنها. حديث حسن. رواه الدارقطني وغيره.
To wannan hadisi na 30 wanda aka rubuta da Abu Salaba ne ko?
نعم.
Allah ya ƙara masa yarda. Jursum bin Bashir, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa Nabi sallama ya faɗi cewa inna Allah farada fara'ida, Allah ta ya farlanta farillai.
نعم.
Yace fala Fala tudayyi'uha.
فلا تضيعوها. نعم.
Yace wa hadda hududan
فلا تعتدوها.
Ta'taduha. Wa harrama ashiya'a Fala tantahikuha.
فلا تنتهكوها.
Wa sakata an ashiya'a rahmatan lakum min ghairi nisyan.
نعم.
Fala tabasu anha.
نعم.
To waɗannan abubuwa guda huɗu su ne hadisin yake darasin hadisin gaba ɗaya. Fara'id, hudud, maharib da maskutun anhu. Su ne abubuwa guda huɗu da hadisi ya nuna mana.
نعم.
Abinda aka Allah ta'ala ya farlanta, sai abinda ya sa dokoki haddodi, sai kuma abinda ya haramta, Sai abin da ya shiru akai ba tare da mantuwa ba. Allah baya mantuwa. Waɗannan abubuwa guda huɗu su ne jigon darasin wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To farko yana cewa Allah ta'ala farada fara'ida. Al-fara'ida jam'i ne na fard. La yansarifu. Don da zai tasarrufi sai a ce farada fara'idan. Yace farada fara'ida. Allah ya farlanta farillai.
Fala tudayyi'u.
To kar ku tauye su. To aikin addini farillan nan, wato aikin jinsin aikin jinsi jinsi ne. Akwai tafaduli, wani yafi wani. Akwai jinsin farilla yafi jinsin nafila. An gane ko? Sannan a farillan ma farlu aini yafi farlu kifaya. A farlu ainin ma wani yafi wani. Saboda lura hadisin Abdullah dan Mas'ud, ya ce ya Rasulullah, ayyul amali ahabbu ila Allah? Kana sai ce as-salatu fi awwal waqtiha. Sallah farkon lokaci. Haka a cikin farillan ma ba kamar sallah. An gane ko? Saboda ka a cikin jinsin farillan akwai nau'i nau'i. To nau'in sallah a cikin nau'in farillan ba mun ce akwai jinsi, jinsin fara'id da jinsin nawafil. To a cikin jinsin fara'id akwai nau'in sallah a ciki da sauran ayyukan da Allah ya farlanta. To ba kamar su. Shi yasa hadisi za mu samu hadisi na 38 yana gaban mu. Ina cewa ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya, abin yake cewa wa ma taqarraba ilayya abdi habba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Ba abin da nake son bawa da ya zo kusa da ni da wannan abun kamar abin da na farlanta masa. Abin da Allah ya farlanta shine gwanintanka zuwa wajen Allah. Kamar me salloli suna ciki. Sannan wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Za mu samu hadisi a 38 insha Allah wannan gaba. Kaga yana nuna a cikin farillan ma abin da Allah ya farlanta ya fi nafila. Amma wajen soyayya kuma kana so Allah ya suka ko ya so ni, to sai da nafila nan kuma. Nafilan ma mustamirra da ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, la yazalu ko yaushe ina cikin nafila hatta uhibbahu, har sai na so shi. To waɗannan farillai sallah tana ciki. Sauran arkunan musulunci sun shiga ciki saboda duk farillai ne. Wanda Allah ya sa yake da nisabin zakka, farilla ne cire zakka. Wanda yake da tsarin abin aikin haji, ya samu yanayin aikin haji, musamman ana ce guzuri misali, da lafiya da guzuri da abubuwa, to aikin haji ya farilla a kansa. Idan azumi ya zo yana da lafiya, yana ba matafiyi ba, to shi ma an farlanta masa. Da sauran abubuwan farillai da suke cikin farillar da abin da an farlanta, to kar a keta wannan farillan. Me keta farillai? A je a canja musu hukunci, a ɗauke su sako-sako. Za ka samu mutane, mutum yana da lafiyarsa ƙalau, ba zai yi sallar azhar ba, ba zai la'asar ba, ba zai magariba ba, sai ya dawo gida zai biya waɗannan baya. Kaga ya tauye abin da Allah ya ce a kiyaye. Ba abin da mutum zai yi gwaninta wa Allah kamar ya yanke wani abu ya sallah. Ko ma me ma yanke shi ya sallah, ba kamar ko yaƙi yake ana sallah. Karewa kenan ba? Yawwa, wai za kun tafi fa qamtu lahum salata. Ko yaƙi ake ana yaƙi ana sallah, rabin lura a sa gar guda biyu, wannan gar suna tsarewa, wannan gar suna zo sun yi sallah. Su kare su sallah, su yi sallama, su yi liman sallama an yarda. Sauran su zo su bi liman sallah, ƙarshen sallah su ciko baya su bi a cigaba da yaƙi. Haka ma mai fiqhin islami ya faɗa. Ko gobara ne ya kama garin, ba fata ba Allah sauƙi. Duk garin wuta ya kama. Lokacin sallah a kira sallah a tada sallah. Rabi na kashe wuta, rabi na sallah. Saboda muhimmancin sallah. Ko kuma gidan zu ya balle kusa da garin. Ai ba sai na faɗi me zai shigo gida gari ba. To duk da haka ana suna kai cizo, ana koran su, ana sallah. Wanda an yi zai yi mana. Ga yaƙi, a yaƙi ma harbi yake da bindiga. Ana harbi da kibiya ko mashi ko bindiga, amma ana sallah. To saboda muhimmancin da ke cikin waɗannan abubuwa. To Allah ya sanya farillai, ya sanya su kar a tauye abin da Allah farlanta. An gane ko? Na sai ce kuma
wa hadda hududan
ya yawa ya hadda hududai, hududan nan kashi biyu ne. Akwai hududul wajibat, akwai hududul muharramat. Hududul wajibat la tata'adda, hududul muharramat la tuqarrab. Duka Qur'ani ya zo da su. Zaka ji Allah subhanahu wataala yana cewa Qur'ani mai girma, tilka hududullah fala taqrabuha. To kuna waje ne, kar ku shigo. Shige shine laifi.
An sa haddojin, an kewaye wuri kuma sai an sa da'ira. To fala taqrabu, kar ku shiga. Wannan shine la taqrabu hakim. Tilka hududullah fala ta'taduha, kuna ciki. Kar ku fita. Fitan shine laifi. Su hududul wajibat. Yawa, duk da wasu malamai sun ce akwai hudud na haddin jara'im, haddin zina, haddin shan giya, haddin me, amma dai farkon fasaran farko ne malamai suka ɗauka. Wanda Ibn Rajab shi ya ɗauka, mafi malamai masu sharhin Arba'un Nawawi sun ɗauki wannan cewa hudud da aka saka hududul wajibat da hududul muharramat. Yawa, in Allah ya ce wannan kar ka je kusa da shi, to kana waje kenan. Karka fita, to kana ciki. Yawa, kana ciki. Saboda haka wannan su ne hudud da Allah ta'ala sanya, kar a keta alfarmar wannan hudud din. Wanda aka ce kar ka shiga, kar ka shiga. Wanda kar ka fita, kar ka fita. Ana nan a ciki, shine dokar da Allah ya sa. Kuma za mu iya ɗauka. Allah ba zai sa mana dokar da ba za mu iya ba. Wa ma ja'ala alaikum fid din min haraj. Allah bai sanya wa bayinsa, mu bayinsa, abu mai wahala da ba za mu iya ba. Har malamai usul suke cewa wato kullama daqa ittasa. Duk abin da ya matse to zai buɗe hanya. Duk abin da aka ce ya matse to zai ba da hanya. Ba zai ce ya tsuke har abada ba, a'a. Zai ba da hanya. Na ga wani fitawa da malamai suka cire, malaman mu na can ina jin Saudiya ne. Je mutane da suke ƙasashen irin ƙasashen Turai. Ba za ku gina masallaci ba, haramun ne, ba za a gina masallaci. Dai sallah ma an tun yadda ku yi, to kun yi sa'a ma an yadda ku yi sallah. To ya za mu yi da juma'a, gashi mu yau mu ya kai. Sai ce an yadda ku nemi hayan township hall. Hall da ake ba da haya. Ku yi sallah a ciki, juma'a ta yi. Da ba za ku mallaka ba. Ba za a ɗauke muku juma'a saboda ba ku da gini ba, a'a. Ku je ku yi a ciki in dai ba cross a ciki. Ba alaman addini, wani addini ko wani gunki. Ku yi sallan ku na juma'a, wani satin ma ku sake bukin ɗin awa 2 ko awa 1. Ku sallan ku shi kenan, an samu mafita kenan ai. To shi kenan. To kaga shi musulunci akwai sauƙi. Annabi sallama da aikin hajjin ban kwana. Yau da zuciya Rasulullahi da kace ayi aski, ayi yanka, ayi kaza. To na fara gabatar da yankan ne. Ya maganar aski ya ce if'al wala haraja. Ka je kai askin babu haraja. Ya Rasulullahi, na fara gabatar da kaza kafin kaza. Ce if'al wala haraja. Ba an ce ba abin da kaddamar gabatar aka jinkirtar, sai da ya ce la haraja. Saboda akwai sauƙi addini. Kar a tsananta abin da Allah bai tsananta ba. A tsaya ga sauƙin da Allah ya sanya subhanahu wa ta'ala. A ce a ci mushe idan ana cikin halin wahala. Tafiyan nan Allah ya dada ita, ba tafiyan dan fashi ba, ba wanda ya guje iyaye ba, ba mata mai yaji daga ɗakin mijinta ba. Ya wannan ba za ta ci mushe ba. Ya fita ne saboda kawai dai la'alla wani tafiya ya kai shi, wani ziyara, wani abu ya kai shi. Ya rasa abinci sai mushe. To mushe ma kashi biyu ne. Ga mushe rago, ga na alade. Amma zai fara cin kayan alade ba. Ai ina ji ba zai ma fara ba ko? To ci mushen rago. Amma saboda Imam Malik an yadda ya guzuri kuma ya ƙoshi. Ni wani ce ma inda yaji ma ya zuba. Amma wannan magana na ne, ba maganar su ba ne. Amma Imam Shafi ya ce a'a. Ya dai toshe yadda ba zai iya galabaita ba, banda guzuri kuma. Wannan babban malami haka ya faɗa shi ma. To wallahu alam, duk dai sauƙi ne aka yi mutane. Kar a ce an shiga cikin kunci, an sha wahala, an shiga cikin kunci. Duk abin da ya zo cikin addinin nan, to wallahi Allah ya kawo sauƙin sa. Ku duba jan jini, irin blood donation da ake bayarwa din. Jini in ya fito jikin ɗan adam, najasa ne. Najasa ne. To da a samun najasa da a bar shi ya mutu ne bi. Ita a samun najasan ya rayu. Allah ya yafe. Eh, najasa ne jini. Amma an ba saka ba zai mutu, to a saka masa. Malai sun fatawa akan wannan. A samar jinin, don duk jinin da ya fito najasa ne. To a saka masa jinin ya rayu. Da a ce ba sa, kar a sa najasa jikin, a'a, to da ya mutu, gara a sa jinin ya rayu. Kaga an kawo sauƙi addini. Akwai sauƙi, kar mutum ya tsananta abin da Allah bai tsananta ba. Na'am.
وحرم أشياء فلا تنتهكوها.
To, wala tantahikuha, wato ya haramta wasu abubuwa. Ya haramta mana riba. Ya haramta shan giya. An gane ko? Har ma ina jin Mu'azu ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Mu'azu bin Jabal. Yace zan je ƙasar Yaman ya Rasulullah, ka tura ni. Suna da wani ruwan sirki. Shi ba giya ba ne. Amma an sha da yawa ana buguwa. Sai ce ma askar kasiruhu fa qaliluhu haramu. Ai ya ba da ka'ida. Duk wanda sai an sha da yawa za a bugu, to kaɗan ɗin ma haramun ne. Kaɗan ɗin ma haramun ne. Ita giya ba sai mutum ya sha a kofi ba. Da mutum zai tsoma yatsa, Allah ya sauke, ya lasa, to bulala 80. Ya ji ko ta haɗu ko ba ta haɗu ba. To bulala 80 za a masa. Saboda ai ɗan uwan shan giya ne ba ɗanɗana ba. Da wanda ya sha da wanda ya ɗanɗana duk shan giya ne. Duka Allah ya haramta. Kuma akwai hukuba da aka ce a yi masa. To Allah ta'ala ya haramta wasu abubuwa. To saboda haka kar a keta wannan abun a nemi halattawa. A'a, babu wannan, babu wannan damar.
Na'am. Kai da duk mukaddarat duka. Malamai sun kafa hujja da mukaddarat an haramta su. Don zai sha zai sa mutum ya canja mai yanayi, ya hana shi bacci, mukaddarat ne. Ko ya sa shi bacci, mukaddarat ne. In ba likita ne rubuta maka ba, ka kiyaye duk wani maganin da zai canja ma yanayi. Ka za ka maganin da mutum zai sha yana jin bacci, bari ya haɗe wasu ƙwayoyi mana ya yi bacci. Wallahi ba annan haramun ne a musulunci. Ko ya sa shi bacci, ko ya hana shi bacci. Amma in likita ya rubuta yana da amana, to zai rubuta ya baka, duk da yana da illa shi wajen likita daidai ne rubuta ya baka. Yawa daidai. Yanzu wannan wani bawan Allah da aka yi aiki a nan unguwan gabar can, ya ji ma yana fama ciwon kafa, ba iya takawa, ya tashi da ƙyar ke ɗaga shi. Wallahi da je medical center, wani likita da duba duba ya ce to ciwon a wuya yake, ƙiyansa nan. Ka ji Allah ba. An sha maganin magani a ɗin wasa ruwan zafi duk a banza. Ashe wata jijiya ne mai ba da saƙon cinyar kafafunsa ta samu matsala ita, sai da ya aka warkar da ita, yanzu ya miƙe yana tafiyansa. Kaga ba an samu wanda yake mai amana abu. Mai haɗa giya da kafa. Kuma da aka zo aikin ma abun mamaki, aka masa aikin a wuya. Aikin faƙe ne, jijiya ƙe ne. Likitan da ya zo a nan Miyatti, kwana da bai wuce wata ɗaya ba, ya ce to kuma masa aikin a ta wuya. Likita ya ce za mu nuna maka da za ku yi. Aka masa aikin ta wuya. Yanzu ya warke, ya ci gaba da harkokinsa. Kafan da yake damu sa yanzu baya jin wannan damuwa. Ya samu ƙwararre masani. To ka je wajen wanda ba masani ba, ce maganin gargajiya misali. Har ka ɗura ma ɗure ɗure. To ba gwaji. Ba muna kushe su ba ne, amma dai ba gwaji. To amma shi wannan ya ƙware akan layin, ya gwada ya ga damuwar. Ya an gane ko? To ko akan layin sa haka yake. Na'am.
وسكت عن أشياء رحمة لكم غير نسيان.
To yayi shiru kan waɗansu abubuwa tare da kuma ya manta ba. Don an gane ko? Nan yake cewa la yadullu rabbi wala yansa. Ubangiji na ba zai bace ba sannan ba zai manta ba. Wa kana rabbuka nasiya. To ya bar wasu abubuwa bai ce komai akai ba. Ba kuma mantawa ba. Allah baya mantuwa. Amma kar ku bincika su. To nan lokacin saukan wahayi ne ko da wahayi gama sauka a bincika? Ne malamai suka tattauna. Lokacin da wahayi ke sauka ba idan mutum ya tambayan abin da ya bari. Don Annabi sallama yana faɗi cewa a'zamun nasi jurman man sa'ala an amrin lam yuharram ala nasi fa hurrima min ajli mas'alatihi. Wanda ya kowa laifi cikin mutane, wanda ana zaune lafiya sai ya tambaya, dalilin tambayar sai aka haramta mu. Da an wani mu'amala da shi. Kaga wannan ya jawo mutane. Yanzu bani Isra'ila, kamar yadda Annabi sallama ya faɗa ce laula Hawwa lam takun unsa zawjaha, laula banu Isra'ila lam yakhzin al-lahm wala fasat al-ta'am. Hadisi yana cikin kitabur rada a cikin Sahih Muslim. Yace ba don Hawwa ba, mata ba za su ci mazajen su ba. Ba don bani Isra'ila ba, abinci ba zai ɓaci ba. Da kafin bani Isra'ila abinci baya ɓaci. Ya duba abinci wala da sanda abinci mai ɓaci ba. Ruwan shi da komai sa ko cikin suratul Baqara. Kama da aka ba su man da su ake kar ku ajiye. Suna ajiyewa sai Allah ya bata ajiya. Har kwanan gobe yanzu ka dama furarka mai kyau da nono da komai ta sati a rufe. Ko kuma ce turan layya da kai rufe suka daka maka turan layya ka buɗe yau ka gani. Ya za ka same shi? To Yahuda suka ja mana wannan abu. Kai sun ba su kyauta mana ba. Da mutanen banza ne da ba. Yace ba don su ba da abinci bai ɓaci ba. Zaka aji abincin ka ba zai ɓaci ba, to su suka ja mana. Allah ya ɓata ajiya saboda laifin da suka yi wa Allah. Sai ya shafi kowa. Haka wannan ban laifin suka jawo kan suka ja mana. To sai mu yi ta musu Allah ya sake ne. Haka Yahuda ne yayi. Allah ya sauke. To kai shi ake so a shiru akan abubuwa. Ba a magana. Naga shi Usaimin ya ƙuri ya ga dan ganar da mu wannan hadisi. Yace zai iya gaya mana wannan koda guda ɗaya. Yace gashin jikin ɗan adam kashi uku ne. Akwai wanda haramun ne a taɓa. Irin gashin gemu ko? Haram ne a taɓa. An gane ko? Ba dama a aski ko a taɓa. Akwai wanda kuma ya halarta a taɓa. Irin gashin hamata, gashin mara, gashin rage gashin baki. Yawwa, to su wannan a yanki haka ake so. To akwai wanda aka shiru ba a ce komai a kansa ba. Irin gashin ƙirji, gashin kafa. Ba a ce ya za a aske ko a aske ba. Ce to wannan ya rage mutane su yi yadda suka gani. Amma ina ba da shawarar kar ku aske gashin jikinku. Domin namiji na buƙatar gashin ƙirji, yana sa masa ƙarfi. Amma wannan ra'ayinsa ne, ba wai ya ce nasi ne faɗa ba. To amma maskuti ne wannan. Ba a ce komai akai ba. Abinda ba a ce komai akai ba, ba taklifi akai. Abinda aka ce kuma a yi, misalin a bar gashi, a bar gemu ya cika misali. A rage gashin baki, a rage aske gashin hamata da gashin mara. Oh, to duk wannan kaga ai sun zo da nasi a rarrage su, kar ba su haka. Cikin kwanaki kar kasa 40, cikin kwana 40 a wannan abu.
Wani kuma gashi yana tsirowa fiye da na wani. To duk dai an bada yadda yanayin ɗan adam yake. To sauran gashin da ba yi magana akan su ba, to ai shiru, ba a ce komai akan gashin ba. Wani Allah zuba masa gashi a kafarsa. Idan kafa nan na jara kafa zaka ɗauka ko wani zaki ne ko wani abu. Wasu abokanai na suna tattauna game da suna gashi a kafarsu. To ni kan ga dan nawa da na yaye, suka ce ai suka ce za su watse da gudu saboda gashin yayi yawa kafata. To irin wannan gashi bari su da duk ba matsala bace, tunda ba yi magana a kansa ba, shi maskuti ne anhu. To alayi halin dai an kama da rangume cikin shari'a. Abinda duk aka ce kar mu yin nan, wallahi amfanin mu ne, amfanin mu ne. An haramta mana wasu abubuwa masu cutarwa saboda amfanin mu, aka halatta mana abubuwa masu kyau saboda amfanin mu. Aka ga Allah abin godiya, ba mu san me zai cutar da mu ba, amma sai aka haramta mana. Allah abin godiya. Kaga wannan ni'ima ce Allah ta'ala ya mana. Allah muna masa godiya akan wannan. Na'am.
ولا تبحثوا عنها.
Kar ku bincika su. Abinda aka yi maskutin an hutu, shiru ake a kansa, sai an samu haramcin ko halaccin sa. Yawa, Allah ta'ala alam.
نعم، رواه حديث حسن.
Eh, hadisin hasan, darajar hadisi ne hasan.
الحديث 31.
Hadisi na 31.
نعم، عن أبي عباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، دلني على عمل إذا عملته أحبني الله.
Habbanillah.
أحبني الله وأحبني الناس.
Wa habbanin nasu, babu ya'un ne.
وأحبني الناس. فقال: ازهد في الدنيا يحبك الله، وازهد ما في أيدي الناس يحبك الناس. حديث حسن، رواه ابن ماجه وغيره بإسناد حسن.
To wannan hadisi da 31 daga Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi, Allah ya kara masa yarda.
نعم.
Sunansa Haznun, wato kamar a ce bakin ciki ko damuwa. Annabi sallama ya ce anta Sahalu, kai sunanka sauƙi. Da sunansa tsanani ko kunci, ya ce a kai sunanka easy. Ba shi kenan ba? Ba ake son kunci. Irin wannan sunaye da suke yanzu na al'ada, sallama ka cikin dawa sabai su koma suna mai kyau.
نعم.
Ko sunan taskiya, wanda zan sunan tabarratu, ya ce a sunan ki Zainabu. Wato mai tsananin bin Allah, a'a, bin Allah aiki ne ai, ba suna ba ne. Aiki ne. Yawwa, to irin wannan sunaye Annabi sallama yakan sassa canja sahabbai. To wannan ma yana cikin wanda aka canja suna daga Haznu ya koma Sahalu. Allah ya kara masa yarda. Yake cewa wani mutum ya zo, ya Rasulullah, dullani ala amali. Ina mai wani aiki mana ya Rasulullah. Haka ne ko?
إيه، إذا عملته.
Idza amiltu, in aikata wannan aiki, ahabbani Allah wa ahabbani nasu.
نعم.
Allah zai so ni, sannan mutane za su so ni. Sai ya ce masa ne?
فقال: ازهد في الدنيا يحبك الله.
Izhar fi dunya yuhibbuka Allah. Kai zuhudu wa duniya, kamar ka guje mata, sai Allah ya soka. Wazhar fi ma inda nasi.
نعم، يحبك الناس.
Abin da ke hannu ta karbu da su, ba ruwanka da nema abin da ke hannun mutane, sai su soka. Baka da fitina, baka da naci. Sai ka ji ana son ka inda baka son kayan mutane misali. Haka ne ko?
نعم.
To wannan hadisi ya yi karantar da wato abin da ake ce zuhud.
نعم.
Akwai wari, akwai zuhudu, amma zuhudu ya fi. Duk abin da zai kasance bai da amfani a lahira, bari mai zuhudu bari sai yake. Shi kuma mai waru, abin da bai da amfani a duniya sai ya watsar da shi, ba ruwansa da shi. Amma dukansu abun so ne, amma wanda ya kowa zuhudu shine manzon Allah sallama. Wato yayi haƙuri da yadda duniya ta samu duniyar nan. An hakurtar da shi alqur'ani mai girma. Da Allah ya bashi abubuwa guda biyu, ɗaya ne amma sai kira shi abu biyu. An gane ko? Wala atina ka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim, ce la tamuddanna ilayka ila ma mata'ana bi azwajin. Yawwa.
نعم.
Mun baka sab'an al-masani, surar al-fatiha ke. Wal qur'an al-azim, al-qur'ani ya tana cikin, ita ma tana cikin qur'ani ita ma ko? An yi alaifa qamun ne ala khasim ko khasim ala amin. To saboda ka tuna mun baka wannan abubuwa duka, la tamuddaina ilayka. Kar ka sa da ga wani yayi dogon gini, ka wani gini ya mutum sa irin sa, ga wasu matasan kai, ga wasu filluka, ga jin daɗi, ga nema, dukkan watsar da wani da wannan. Abinda Allah ya baka ya kosar da kai, ya gamsar da kai. Kar ka sa ido. To shi zuhudu, Imam An-Nawawi ya ba da babi cikin Rasali, babi na 55. Yace falalan zuhudu yana da falala. An gane ko? Wal hasu ala taqalluli wa fadlul faqr, duk babi da falalan zama cikin talauci. Shi ma wani matsayi ne babba wanda ake gudu su kuma ake kamata ne shi. Zama cikin talauci ba?
Falala yake da shi gaskiya, za mu ji falalan kuma za mu karanta in mun samu lokaci insha Allah. To shi gujewa duniya shine rashin damuwa da ita. Sai na Umar ɗan Khattab yake cewa duniyan nan da matata ce da suke uku zan mata. Ba biko kenan, ba komai. Saboda me? Ɗau tana ɗauke hankali. Aka ce idan duniya ta baka haɗin kai, ka ta ɗauke ma hankali. Ta baka abin da Allah ya ɗora maka. In ta juya maka baya, kar ka damu da ita. Eh. In ta haɗa baka haɗin kai, komi a'a, kar ta raba ka da Allah kuma. In kuma ta juya ma baya, kar kuma ka damu da ita. Shi yasa cikin Alƙur'ani ma an faɗi wannan. An gane ko? Likai la ta'asu ala ma fatakum wala tafru bima atakum. Abinda kuka rasa a baya kar ku damu. Abinda yasa kar ku fariya da shi. A'a. Abu na duniya tafakurun ne wa takasurun fil amwali wal auladi. Kamar sai gaisin azabal kufara nabatu. Haka duniya take kamar mulkiya, zakinta da kominta. To yasa duniya duk mai son Allah ya so shi to guji duniya. Ma'anar gudun duniya ya kar ka damu da ita kwata kwata. Ka ɗauka maka man babu ita ma kawai. Ka sa Allah a gaba. Ka samu ɗan kaɗan ka haƙura. Ka tada hankalinka ba. Baka zo kana kukan rayuwa ba. Sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam fa tun lokacin da aka hijira zuwa Madina ba su fara ƙoshi da abinci ba sai da aka yaƙin Khaibara. Shekara 7 ana rayuwa da dabino da ruwa, ba mai kukan rayuwa. Amma da aka je yaƙin Khaibara aka samu ganima. Wa warasukum ardahum wa diyarahum wa amwalahum wa ardan lam tadauha. To a Khaibara aka samu wannan. Daga nan kowa sai ya wadata, aka fara goshi. Duk ba sa damuwa da wannan tsawon shekarun da aka yi. Tunanin cewa duniyar nan mai wucewa ce. Wata Annabi sallama yana kwance ake shingide haka, kamar yadda sai na Umar ya rawaito hadisi. Sai tabarmarsa ta masa zane a nan tabarma ya kwanta akan. Kaga bashin kuɗa kenan. Umar ya fashe da kuka. Ta bayar Rasulullahi. Ga manyan arnan duniya su Kisra su waye suna da manyan batasan kai, manyan kaza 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 kai annabin duk duniya. Ya ce haba Umar. Amma tar da an tuntukum lahum duniya wala lal akhirah. Baka sai a ce suna da duniya muna da lahira. Yace lalle ku haka ne ya Rasulullah. Bar su da kayan su. Bar su da kayan su. Muna da lahira suna da duniya. Ba shi ke ba. To saboda haka shine Annabi sallallahu alaihi wasallam rana hadisin ya zama muttafaqun alaihi, hadisin Amr bin Auf al-Ansari. Annabi sallama ya tura Abu Ubaida Bahrain ya karɓo jizya. Da ya karɓo jizya aka zo da buhunan kuɗaɗe. Labari ya bazo a gari fa. Man ce ma Ansarawa ne ba. Kawai da asuba suka cika masallaci maƙil. Wanda da ake zuwa masallacin mai zuwa ya zo masallacin masallaci. Aka cika maƙil a masallaci. Annabi sallama ya dan kauda kai, suka dan cire fuskar sa haka. Sai ya murmushi ya sallallahu alaihi. Kina sa abin da ya tara ku. Kun ji Abu Ubaida ya zo da abin da suka ce ajali ya Rasulullah. Abin da ya kawo kenan mai. Abin da muka zauna muke jira kenan. Sai ci to abshiru wa aminu ma yasurukum fa wallahi mal faqra akhsha alaikum walakin akhsha alaikum an tubsada lakum ad-dunya kama busidat ala man kana qablakum fatuhlikakum kama ahlakatkum. Ce wallahi bana ji muku talauci, wallahi da an damu da wannan ba, na fi ji muku wadata, bana ji muku talauci. Buhari ya rawaito hadisi wurare uku. Na farko ya ce lal faqra akhsha alaikum. Sauran wuraren kuma yadda Imam Muslim ya rawaito mal faqra akhsha alaikum, bana ji muku talauci. Imam Nawawi ya kawo hadisin cikin Riyadus Salihin, sharhin Usaimin ke. Bana ji muku za ku talauci, wallahi zama cikin talauci ya yi muku. Domin me? Duk annabin da ya zo cikin annabawan Allah masu bin sa talakawa ne. Wa kadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha. In ka ji masu manyan gari masu kin annabawan Allah, masu ɗaukar mataki akan su kiyayya ga manyan gari ne. Manyan gari kuma suna masu mulki da masu kuɗi. Shinqiti da zafasar aya sai ce to an yi takdimi mafhumul awwal ala sani, wato yadda takdirin ayan take. Kazalika ja'alna fi kulli qaryatin mujrimiha akabira. Sai Allah ya ce akabira mujrimiha. Wannan sai guda akwai balaga. To amma talakawa su ne mabiya mafiya manzo. Talakawa mafiya. Duba fuqara fakiran muhajirai ke musu alqur'ani mai girma. To saboda haka shi guje duniya, to idan mutum Allah ya so shi, son Allah, sai muka da hadisin na Abu Sa'id al-Khudri, hadisin Buhari da Muslim. Yake cewa inna Allah idza habba abdan da Jibrila faqala inni uhibbu fulanan fa ahibbahu. To fanada fi sama fi samai ko fi samawat inna Allah azza wa jalla yuhibbu fulanan fa ahibbuhu. Duk malaiku ku so shi, Allah yana son sa. Sannan sai ya samu karbuwa a duniya. To shine son Allah kenan. Idan kuma yana kinsa ba fata ba, shi kuma Shi ma ce to na kiwa ne, ka ƙi shi. Mala'ika Jibril ya ƙi shi, to ka faɗa mala'iku su ƙi shi, duniya ba za ta karɓe shi ba. A ga al'amari ya ɓaci ga mutum. Allah sauke, Allah ya samu soyayya. To kaga ashe soyayya da Allah yake, sababin soyayya da zuhudu. Bayan mutum ya ci cin mai daɗi ba har da cin mai daɗi ba shi mai kai dai kar ka tada hankalinka. Duniya duk dukin da ka tara, ka tara ka sallan jami'i, ka yanke ka je ka yi jami'i, ka yanke ka je ka ba da farillin Allah farilla. Dukiya ba har ai sahabbai akwai masu dukiya cikin su. Yanzu Abdurrahman bin Auf wani dukiya ne bai tara ba. Usman bin Affan ya tara dukiya, amma ba taɓa tsallake farilla ba ta same shi ba. Kaga yana da in zaka kiyaye farillan Allah, tara dukiya ba wato zuhudin ba sai yana zama cikin ka zama barhuba ne, ko ka zama baka cin mai daɗi, baka aure, baka a duk wannan ka rabu da su. Rashin auren ƙarya ne fa, ana kama masa mata kuma. Don nan ba ni ba ga maka auren ba ma maka. To ai ba za a haɗa mana da wannan da suke faɗa ba. Yawwa, saboda haka ba a hana mutum jin daɗin rayuwar duniya ba in Allah ya sa na halal ne, amma kar abin ya ɗauki hankalinsa ya hana shi abin da Allah ya farlanta masa, ya guji duniyar ta hanyar gudanar da aikin Allah. To nan kan ko da ya samu duniyar da yana zuhudu sai na ba matsala. Amma wanda ya samu matsala shine wanda ya zo ya samu dukiyar sai baya aikin Allah, dukiya ta hana lokaci, ko kuma ma an ba su abu mafi munin ma ga talauci ga ba aikin Allah. Ina ga wannan ya fi muni ma. Min nari ila nari ake faɗa ko? Wanda ga wuta lahira ma wuta ne. Wani mai iya magana ce wai dama a duniyan ya gasu in yi mun sai a juye tsire. Allah ya sauke. To amma duk yadda za a yi dai mutum haƙƙin da Allah ya ɗora mana nan to mu kiyaye shi. To yin soyayyar Allah, ka kiyaye Allah abin da ya farlanta da ƙa'idoji da sharuɗa da kiyaye lokaci, wallahi ka sa a rayuwarka. Ko da kana da dukiya ba matsala ba ce, ba ta ɗauke hankalinka ba. In ka rasa ta kuma ba ta da hankalinka ba. In ka same ta ba ɗauke ma hankali ba. To shine zurin da ake magana cewa in kai haka Allah zai soka. To Allah ya mana arzikin soyayya ne. Sannan ka guji abin da ke hannayen mutane, sai mutane su soka. Domin ka san kullum na mai yadda uliya kar mine da sufulai. Kullum kana miƙawa, kai ba za ka miƙa ka miƙa ba sai ka miƙa karɓa, ba za ka bayar ba kai har yaushe. To abin da ake so da ya gaya mana shi, mutane za su so mutum ta hanyar rashin damuwa da abin da ke hannayensu. Wani zai ci bashi ba zai biya ba, wani zai matsa da sai an bashi. To duk wannan matsala ce a rayuwa. In Allah ya sa a cikin babin da ya kawo cikin Riyadus Salihin da ya kama maganar talauci, zai ce to amma fa akwai babul jawazul akzi min gari mas'ala. Don lokacin da Annabi sallama ya hana roƙo, zai ce to amma in sun baku ku karɓa. A ganin an samu sauƙi kenan. Amma kar ku roƙe su, amma sun baku ku karɓa. To cikin wanda suka samu rayuwa irin wannan cikin magabata da sahabban Annabi sallama sun ce nasu akan wannan. A cikin tabi'ai akwai irin Salim dan Abdullahi bin Umar. Salim babban malami ne cikin malamai Imam Malik a Madina. Salim baban sahabi Abdullahi, kakansa ma sahabi Umar dan Khattab. Shi saboda abin da ya gudana duniya sai Allah ya sa jama'a suna girmama shi. Wani abu ya faru zamanin khalifancin Sulaiman bin Abdul Malik, daular Umayya ke, yana Bani Marwan. Shugaban ƙasa ya zo daga Dimashqa, headquarter mulki, ya zo aikin haji. Da ya zo aikin haji, ya zo wajen Hajarul Aswad. Dama akan zuwa ɗan sumbanta ko a shafa da hannu. A ina ai bai samu damar sa baki ba, ture ture yayi yawa. Shugaban ƙasa ne fa guda. A ture nan suna turowa mutane, ana turewa suna turowa, cunkoso yayya ga jami'an tsaro fa zarata, amma ina an ci ƙarfin su. Da ƙyar samu ta dutsen an samu wuce dawafin da ƙyar shi a cikin matsi. Ya gama dawafin sa, kuma shi ne amirul mu'minin na duniya gaba ɗaya. Sai zai zauna ya zo mukamai Ibrahim yana nafila. Ya gama nafila sai hango wani gace yana tahowa kan matashi matashi yana tahowa, aka dare gaba ɗaya ba kowa a wajen, duk aka watse, aka bashi zai taɓa ya sumbanci Hajarul Aswad ba kowa, yana ɗari ana buɗe masa hanya, ba jami'in tsaro ko ɗaya bayansa. Wannan wa yake ne? Aka ce ai shine Salim dan Abdullahi. Da ya gama ya je ya gaishe shi, kai ne Salim? Yace don Allah ne yake so a rayuwar Maka, ni ne shugaban ƙasar duk duniya gaba ɗaya, Amirul Mu'minin. Yace to ya Amirul Mu'minin, nan muna ɗakin Allah, ban yi roƙon wani a nan ba, ina jin kunya. Ina ɗakin Allah roƙi wani a ba zan iya ba, an kai ba zan iya ba. To shikenan aka je gidan gwamnati a Makka, ya bi shi, yace to yazo yanzu kan mun zo nan, don Allah ina son maka abu ne na alheri yake so a rayuwa a Makka, ina da dama. Yace to ya Amirul Mu'minin, abin da zaka min nan kan na buƙatar lahira ko na duniya? Na isa na lahira, na duniya ne. To ranka dai gaskiya mai ita ma Mana roƙo ya bani ita. Cikin na rubu lafiya. Idan Allah wannan amalanta ina zaka aje shi? Wannan daraja. Eh? Ƙwarai da gaske. Ku yi sai aka tsoratar da wanda Allah ya sake da karatu. Wai mara karatu ma an zarge shi wallahi. Annabi sallama ya ce man sakana albadiya jafa. Mana ta abuwa sultani iftatana. Wanda ya zauna ya zaman ƙauye ba sallan jam'i ba karatu zai bushe zuwa ya bushe ba imani. Zai kai bakar magana kuma. Ni yana zaune a ƙauye ba jam'i ba karatu ba. Ba zai addini daidai ba. Mai zuwa gidan gwamnati wajen masu mulki ko fada iftatana an fitine shi, fitinannen malami ne, malami ne. Kullum yana tare da su. To ba su ga kimarsa ba. Me ya kai ka? Kullum kana tare da masu mulki. Shi yasa abin nan Sa'id ibn Musayyab shi nasa zuhudin ya wuce nan ma shi. Shi bayan ba zai je gidan gwamnati daular Umayya ba zamanin Abdul Malik bin Marwan. Bayan ba zai je ba sun aika masa baya karɓa. Ba karɓa. Sam sun baya karɓa. Baya karɓa. Har ma shugaban kasa Abdul Malik ya nemi a haɗa da yarsa yar Sa'id ibn Musayyab din. Haɗa su aure da Walid ɗansa. Yace a'a. Dan shugaban kasa fa ya ce a'a ba zan bashi ba. Wallahi bai bashi ba. Sai ba almajirinsa a dirhami 2. Almajirin nasa bai zo makaranta ba, ya ce ai marasa ta rasu ne, ya ce ayya ta rasu eh. Ya kira shi ya zo ce aka yi ya aure ce wa zai ne aure ni kuma dirhami na 2? Ya ce ni ne zan maka aure dirhami kawo su. Da in ba shugaban yar shugaban kasa dan shugaban kasa ya ta wallahi garan baka. Ya karɓi dirhami 2 ba wai akwai babi akan dirhami 2 ya isa sadaki a yayi ne saboda yana bi kawai haka yayi masa. Za a matsa masa ya aure da sai gidan shugaban kasa. Shi ko baya so. Ba karɓan kayan su. Shikenan ya auren masa ya ɗauko ta aka ɗaura aka kuma ya je same shi ya buɗe baki. Ya zo da yarsa. Ya kunkusa ce waye ne ya ce sai ya ce a'a sai ya gare muryar malam ne ba. Malam ya fito ya ce me ya faru ce auren ne an ga an daura gata na yanzu sai da safe. Shi ke nan kawai yi kansa. Ba wai sai aure matan gara gara kansa ya ɗauko mika musu. Eh? Wani ne?
Wa wannan.
To an saki layi ba dole shi. To kaga shi to amma akwai abin da nake ta duba sai na samu zamanin daular Umayya lokacin da aka zo masallaci da aka faɗa masallacin Madina. In to kada faɗaɗa ta inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bar wannan hujur din inda ke ɗakin Aisha. A raba wurin. To sai daga cikin kalima ya ce a duk malamai Madina sun ce a raba, ya ce a shi zai haɗe. Sai aka haɗe da masallaci. Duk da an sa dan wani abu kamar triangle ba za ka kalli wajen ana sallah ba. Amma ba haka aka so ba ai. Ba da aka yi khalifa ne ya faɗi wannan abu. Duk malamai Madina ba su yarda da wannan abun ba. Amma dai matsa shi khalifa ce sai an yi. A haɗa gaba ɗaya masallacin Annabi sallallahu yana ciki. Yace bai dace bai ce a shi a haɗa. To aka haɗa a lokacin. To sai Musa yana cikin wanda ya hana haɗawa. Amma ba su saboda zama ganin sa ba domin su umara'u sukan yanke abubuwan su ko da ba haka abin yake. Ai malamai za su saka a hanya. In sun saka hanya suka bi. To yana cikin abin da ya kyamaci ma daular Umayya shi Sa'id ibn Musayyab. Musamman Bani Marwan baya tare da su kwata-kwata. Amma suna da malami cikin malamai Ahlus Sunna kuma akwai Imam Zuhri babban malamin su yana tare da su. Shi ma bai yaƙi wannan abun amma dai bai rabu da su ba saboda rabuwa da su matsala ce ai. Za su shiga daji ai. Gara ana manne da su ne. Ana manne da su ana tsora su akan hanya. Amma zama a manne da mai mulki matsala ce. Kullum ana neman abin da yake hannunsa matsala ce. Amma idan mutum yana daraja da martaba in an bashi ya karɓa. Kanu sallama ya faɗa. Yasa babu zikriyar salihin babu jawazul akhdhi min ghairi mas'ala. Ai ya ga saboda ya tura shubuha ne ai. Ba an hana karɓan ba ne, roƙo aka hana. Amma sun bayar ka karɓa. Wannan ba laifi ba ne. Wallahu ta'ala alam. To ina ga lokaci ya mun ya kamata mu tsaya ko insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Assalamu alaikum. Nasu Imam akwai wata mulahaza ne ko wani bayani? To malam zai zo? To ma. To Allah ba malam lafiya. Malamin mu, baban mu, kakan mu cikin musulunci. Muna masa addu'a ko yanzu ma muke muke haɗe shugaba muke ta magana malam jiki ya fara nauyi sosai. Amma dai Allah ba shi lafiya. Yayi aiki sosai muna duk muna suka tsora maka hanya fa gaskiya. Wallahi abubuwa da yawa duk kayan su ne muka ɗauka muka koyo wajen su. Wallahi Allah ji kansu ba sun mutu ba. Ya sa su gama lafiya, ƙara malam lafiya, sauran malaman wasu su kuma Allah ji kansu rahama ya gafarta musu. To ina ga sati mai zuwa ba ku yi haƙuri shi ma ya zama huɗu da kwatan ne. In ya so daga nan kuma sai mu koma biyar ɗin, amma dai kwatan za mu zo biyar sai mu tashi insha Allah. Allah ya sa mu amfana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.